Da ƙari sun ka an so wani salati ga Annabi wanda salatin ya yi Alƙur'ani falala. Kuma a duniyar nan ta Najeriya an yadda cewa su an masoya manzon Allah, suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masu yin salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar, an ɗauka cewa maƙiya manzon Allah ne, haka ake gaya wa mutane. Har an kai mata walakance suke, mata tsirara suke. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ita ce ta zo ta koyar da mata sanya hijabi. Lokacin ma 'yan mace tasa sai a ce tasa likawani, saboda likawani ka san saka da abu ake yi ciki. Don haka in ta sa ke kina ina nika iya sa likawani da raina, Allah ya tsare ni da wannan bakar kama kaza kaza kaza. To yau an kai har da karuwai sa nika hijabi suke yi, kuma an gani kuma an tabbatar. Amma duk da haka an ce wahi sharri sai su ce Izala. Sannan duk ƙungiyoyin Najeriya gaba ɗaya kakakaf suna iya haɗuwa wuri guda su haɗu saboda 72 ɗin nan da Annabi ya ambata. To sai an je a hankali, guda ɗaya ita ce za ta san tsira, sauran a tura jahannama don rashin ɗa'a. Duk ƙungiyoyin Najeriya suna iya haɗuwa wuri guda da mazansu da matansu su yi rali, su yi kwalliya, fuska sake, a yi bidiyotin ɗinsu, a rawaya a rawaya, su masoyan manzon Allah ne. An kai akwai 'yan goge na manzon Allah, akwai 'yan ƙungiyar kalangu masoyan manzon Allah, akwai 'yan damben Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai karuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai 'yan kabu-kabun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai duk wani abin da ka sani an hitar da na Annabi su ma sai an bashi, saboda wayewa da ci gaba da Najeriya ta kai inda ta kai. Kuma abin da ake ma yaudara da shi, sai a ce ma ƙarin yawa suke yi fa, ƙaruwa suke yi. Ai ba abin da ba ƙaruwa yake ba inda na ɓannace ɓannace ne. Akwai wani dattijan malami a nan garin Yawuri wanda ya yi shuhura, kusan ma a ce ya fi kowa zama malamin zaure Yawuri. Lokacin da aka fara wannan rali, ya ce menene aka yi haka? An ka ce kaza ne aka yi. Ina? An ka ce gidan malam wani. Ya ce wallahi baɗi sai sun yi haka yawa. Wani cikin almajiran shi ya bari sai da an kaɗan jima ya zo ya ce, alaga ta malam, ɗazu ka yi magana fa mai harshen damu, ka ce wallahi baɗi mutanen nan sai sun ƙara yawa. Kamar me? Ya ce ba da kiɗi aka yi ba da mata? An ka ce, ya ce sai sun ƙara yawa. Haka kuma abin ya kasance, ko ba haka abin yake ba? To wayan nan su ne abubuwa. Ni ganin nake yanzu kamar gaskiya ta riga ta bayyana ga kowa. Don mai son shirya to ya san hanyar da zai biya nemi shirya, wanda kuma ke son bata to ya san hanyar da zai biya ɓace ya hallaka kan shi ya hallaka wasu. Wallahi sai an dawo ga abin da su Annabi da su almajirai ne sun kai riko da shi, shi ɗaya ne zai kuɓutar da mu ya samu kwashe lahiya da wannan duniya. Amma in ba shi za a yi ba, wallahi duk fatin da za ka shiga, ba wai fatin kaza ba, ko APC da PDP za ka shiga, in dai ba riko za ka yi da sunna ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to ka sani yawa in dangerous, kana cikin dangerous sosai. Allah ya samu gyara. Kuma duk wanda ya ɗauki kalangu ya yi kiɗi ya ce shi an masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma salatin da Annabi ka yi ba shi ya ka yi ba, yana da wanda ya hina manzon Allah falala, kuma san yadda lallai ya hina manzon Allah falala. Kuma ya ce kai da za ka yi na Annabi kai an maƙiyin manzon Allah, shi an masoyin manzon Allah. Kuma duniya ta ce eh haka nan ne. Me ake ni da cewa ƙarshen zamani? Ba shine ake cewa ga gaskiya ga hili a batta ba? To me ya rage ma yanzu ka gane? Babu, sai dai kurun taurin kai idan ya shafi mutum, kuma Allah ya sauwaka. Don haka ya ku jama'a, zan kira babanmu kuma dattijon addini Malam Aliyu Abdulrahman insha Allahu daga birnin Kebbi, wanda dattijo ne wanda ya fi shekara 50 yana wannan aiki. Don haka dole ne mu tsaya mu saurare shi, Saurare irin na fahimta, mu samu.